Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido kashi na 36. Abokanan nishaɗi, kar da ku manta da ajiye mana comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Har cikin zuciyarta maganganunsa suka soke ta. Tana son ta maida masa raddi, amma kuma ya mata kwarjinin da ko bakinta ta kasa motsawa. Cikin girma da arziki, ki fita daga ɗakin nan. Ya faɗa muryarsa a kaushashe. Jikinta a sanye ta fara takawa zuwa bakin ƙofa. Gefen ranta a ƙuntace. Sai ya ajiye kwaf ɗin hannunsa, idanuwansa na sauka kan tire ɗin da ta ajiye. Ya janyo wata ƙaramar durowa daga jikin kujerarsa, wanda ba kowa ne zai kula da ita ba. Ya ciro kuɗi kusan adadin wanda ya baiwa Maimunatu, ya ɗora a kan tire ɗin, sannan ya ce, "Dawo ki ɗauke kayanki." Cak ta tsaya, kamar ba za ta dawo ɗin ba, saboda yadda ƙwalla ke cike a cikin idanuwanta. To amma ba za ta iya tafiya ba, saboda yadda muryarsa ke iya canza duk wani nufi nata. Ta dawo ta ɗauka ɗin kamar yadda ya ce, sannan ta fice. Kwaf ɗin hannunsa ya dangwarar a wajen, yana fusgar da iska daga bakinsa. Shi kansa yana jin bai yi daidai ba, amma kuma hakan shi ne daidai a wajensa. Gwara tun wuri kowace a cikinsu ta san cewa ba ta da gurbin zama a cikin rayuwarsa. Ya fi kyau ya nesanta kansa da su, akan ya sake musu su sanya ran samunsa a rayuwa. Tun a falo ta watsar da komai suka tarwatse, suka yi nasu waje. Ita kuma ta yi ɗaki da sauri tana sakin kuka. Wayarta ta laluba ta kuma kirayi Anti Talatu. Kukanta ya ɗaga mata hankali sosai, don da ƙyar ta iya mata bayanin abin da ya faru. Murmushi Anti Talatun ta sake, alamun hankalinta kwance yake. Yaro man kaza. Ki haka kike Hunaisa? Ba ki da haƙuri? Ga shegen gaggawa? Daga fara wasan sai ki sare? Wa ya gaya miki abu mai daraja da tsada yana samuwa ta sauƙi haka? Cikin lokaci ƙanƙani, amma kin gaza? Haka za ki nuna wa kishiyar taki har ta fuskanci ke ma kin gaza? To ki yi ta kukan, idan kin gama kya kira ni, na faɗa miki abin da zan gaya miki. Sai ta kashe wayarta. Ita ma bata sake kiran nata ba, sai da ta gama kukan nata, ta kuma huce sannan ta yi kiran nata. Wannan kenan. Cikin kwanakin ya mai da kansa busy ƙwarai da gaske. Duk wani tunani nasa da kulawarsa daga kamfani ɗinsa da ke nan Gombe da Kano da kuma Lagos. Kusan tun daga ranar ya mance da su cikin lissafin rayuwarsa. Ba su kuma sake haɗuwa da kowace a cikinsu ba. Kamar yadda su ma kowace rayuwarta take a sashenta ba tare da ‘yar uwarta ba. Duk da cewa sau tari Maimunatu takan yi kamar ta leƙa su gaisa da Unaisa, amma kuma sai ta ji tsoron yin haka, musamman idan ta tuna da mai gidan kansa. Kila ita ma irin halinsa ne da ita. Abin da zuciyarta take raya mata kenan, sai ta juya ta koma. Daga gidan Dr. Marwan ake kawo musu abinci kullum, safe rana dare babu gajiyawa. Kullum Maimunatu ke amsa ta kuma bar shi saman dining table na falon. Idan ta ɗibi yanda zai mata, wanda yawanci ma idan ta ɗibi na ranar shi ke kai ta har dare, ba ta sake neman wani abinci. Ba kasafai yakan dawo gidan da wuri ba, yakan kai 9 ko 10. Kuma da ya dawo ya haye samansa yake rufewa. Idan ba wani babban uzuri ba, baya sakowa sai washe gari. 8 na safe ya fice sabgoginsa, sai dai lokaci-lokaci yakan sauko ya duba cikin gidan ko akwai wata matsala. Sai ya tabbatar da babu wani abin da ake buƙata sannan yake sake komawa. A hakan suka kwashi sati 2 cir, a ranar suka tashi shiru babu saƙon abinci. Dama kuma Maimunatun ta tsammaci hakan, don haka ƙarfe 11 saura bayan ta yi wanka. Ta ɗan yi gyare-gyarenta cikin ɗaki wanda ba su da yawa. Ta yi wanka ta shirya kanta cikin wata army green ɗin atamfa mai maroon ɗin ado. Sai ta fita kicin ɗin don samawa kanta abin da za ta saka a bakinta. Ruwan ti ta ɗora ta kuma haɗa kayan ƙamshi kamar yadda ta koya daga wajen Baba Tabawa. Sannan ta juya ta lalubi dankali ta ɗebo bayan ta kwashe waɗanda suka lalace saboda kwanakin da suka ɗauka ba a yi amfani da su ba. Ta Ta ɗauko ƙwai guda biyu ta fara aikinsu. Tana aikin tana kuma tunane-tunane abin da ya zame mata jiki. A zaman kwanakin da ta yi a cikin gidan, zaman kaɗaici. Da za a ƙirga adadin tunanin da ta yi, da ta tashi wani ɗan ƙaramin littafi. Ta saƙa burika masu yawa da take son ta cimma a rayuwarta, wanda ba ta da tabbas ɗin wanzuwarsu, tun da dai ba ta ga ƙofa ko hanyar da hakan za ta kasance ba. Nan ɗin tana wani zama ne kwatankwacin zaman mutumin da aka kai prison. Ba ta ɗauki lokaci ba ta gama komai. Tuntuni ta juya ruwan shayinta a flask, dankalin kuma ta zuba a kwando don ya tsane. Ta matsa gaba tana neman plate da za ta zuba. Tana ta kokwanto ma za ta iya cinye shi ne ko kuwa. A ɗan razana ta turo ƙofar kicin ɗin saboda wata mahaukaciyar yunwa da ke sakaɗa cikinta. Ta duba saman dining table ɗin inda kullum take tadda abinci ta ɗiba ba tare da ta damu da wanda ke girkawa ba. Motsinta ya sanya Maimunatu da ke ɗauko plate ɗin dakatawa ta waiwayo. Idanuwansu suka haɗu waje guda lokaci guda. Lokacin farko kenan da kowacce ta ga ‘yar uwarta, kuma kowacce a cikinsu jikinta ya bata. Wani kallon ƙurulla mai ɗauke da mamaki da kuma fargaba Unaisa ke bin Maimunatun da shi. Zuciyarta na ƙiyasta mata, wannan ce Maimunatun? Wannan ita ce kishiyar tata? Yarinyar da duka-duka bata wuce ƙanwata ta uku ba ko ta biyu ba? Aƙalla za ta iya bata kyawawan shekaru 5. Wannan za ta kalla a matsayin kishiya? No, sai dai ta ɗauke ta tamkar 'yar aiki. Amma kuma kyakkyawa ce ta gaske. Tana da wani irin kyau da ya daki zuciyar Unaisa. Kyan da idan ta ce Maimunatun ma 'yar aikinta ce, ba shakka babu wanda zai yarda. Dan yarinta kam yarinya ce, amma batun ta ce 'yar aikinta ce ma bata taso ba. Kyan yarinyar ya dake ta, ya kuma tsole mata idanu tun daga kallon farko. Abin da ya hana ta sukuni ko bayan da ta ƙarasa kicin ɗin ta yi abin da za ta yi ta fito. Wanda gaba ɗaya ruwan zafi ta iya dafawa, ta juye a kwaf. Sannan ta ɗauki yankan biredi guda 5 ta haɗa da shi ta fita. Gaba ɗaya ji ta yi ta daina jin taste ɗin shayin. Sai ta ajiye ta ɗauki waya ta kira Anti Talatu, ta kuma rattaba mata komai. Ke ba mace ba ce? Me na ɗaga hankalinki? Ajiyar zuciya Unaisan ta saki. Ba za ki gane ba ne, anti. Ni da nake mace ma, kyanta ya taɓa ni, ina ga namiji. Murmushi mai sauti Anti Talatin ta saki. Baki san namiji ba kenan. Shi kam idan zuciyarsa ta ƙiyasta masa abu, babu ruwansa da kyau ko muninsa. Abu ɗaya zaki shi ne ki kama zuciyarsa da kyau da dukkan hanyoyin da suka dace. Ba ke da bakinki kike gaya min tafi marigayiya matarsa kyau ba? Kai ta gyaɗa kafin ta ce, haka ne anti. To amma me yasa wannan kyan bai sanya ya so ta ba? Har yanzu zuciyarsa na ga marigayiyar. Tambayar da tun kafin ta amsa wa kanta ita ta ji gamsuwa. Exactly, haka ne anti. Da kyau, abu ɗaya ne yanzu zaki. Ki tabbatar kawai yarinyar bata sake a cikin gidan ba. Duk yanda zaki ki nuna mata a ƙasanki take. Matsayinku kuma ba ɗaya ba. Wannan zai sa ta kasa kallon kanta a matsayin cikakkiyar macen da har za ta mai da hankali wajen ganin ta yi tarayya da ke akan mijinku. Sannan kin fi kowa sanin daga inda ta fito. Ba ta da cikakkiyar wayewa da za ki kasa juya ta yadda kike so. Cikin ruwan sanyi za ta zame miki kamar ƙasƙantacciyar 'yar aiki ba tare da ta ankara ba. Duka waɗannan maganganun na Anti Talatu da ma wanda suka biyo baya sun yi wa Unaisa matuƙar daɗi. Sai ta saki jikinta suka sha hirarsu tana sake ba ta haske game da wasu abubuwa. Cikin zuwan da yakan yi gidan wasu lokutan idan ya tashi a aiki da wuri, Anna ta ce ya kawo Unaisa da Maimunatu su gaida surukansu. Hikimar hakan kuwa ta yi ne don ta ga kamun ludayinsa da kuma yadda su ɗin suke zaune. Don tun daga washe garin da aka kai su, ba wani daga gidan da ya sake komawa gidan nasa. Baya buƙatar magana da kowace a cikinsu, bai san ta yadda zai sanar musu su shirya ba. Don haka sai kawai ya sanya direba ya ɗauki Laila, ya ce ya kai ta gidan su taho tare, shi kuma ya wuce aiki abinsa. Kamar a mafarki, Maimunatu ta ga Laila.
Ta saki ihun murna ta rungumi Laila duk da baƙunta da rashin sakin jiki irin na Maimunatu. Sanda ko ta gaya mata inda za su je, ji ta kamar an mata bishara. Domin sati na uku na son cikewa, ko farfajiyar gidan bata ƙara leƙawa ba. Tun sanda suka zo ta yi musu rakiya. Nan da nan ta hau shiri kafin ma Unaisan ta gama laƙai-laƙai ɗinta, ita har ta gama shiryawa. Cikin wata jar atamfa da ta haska ta sosai. Duk inda Maimunatun ta motsa, Lailan na binta ne da idanu. Ta yi wani fresh sosai, fatarta kuma kamar babu abin da yake hawa. Sai dai kuma babu wata ƙiba ko kuma murmurewa da ta yi. Kuma tana da tabbacin inda Maimunatun ta ƙara ƙiba, lallai zama za ta yi abar kallo. Don komai na jikinta ya soma cika da alamun girma da kuma budurci tare da kwarjinin aure. Sanda suka fito za su wuce, Laila ta leƙa ta yi wa Unaisan magana. Sai ta same ta bata shirya ba. Kaina ke min ciwo, ki ce ina gaishe su. Zan sanya lokaci sai mu shigo ni da shi. Amsar da ta baiwa Laila haushi matuƙa da gaske, ta kuma fito tana mita. Wannan ai tsabar rainin wayo ne. Ita dai Maimunatun bata ce komai ba. Daga bisani ma sai ta janyo mata hirar Islamiyya wanda take jin kewarta ƙwarai da gaske. Tana jin ina ma za a barta ta ci gaba da zuwa. Tana jin rashin daɗi kan yadda haddata ta tsaya cak duk da tana tilawa a gida. Tsaki Hunaisan ta ja bayan ta ji tashin motarsu. Me suka mai da ita ne? Ko sun manta matsayin ubanta ne a ƙasar nan? Banda soyayya da take waje, ta yaya ma za ta zauna a inda take yanzu? Ta yaya za ta yarda ta haɗa kishi da wata bafulatanar riga? In dai gaisuwar surukai ne, ai ba sai ta haɗa kafaɗa da wannan 'yar ƙauyen yarinyar ba. Cikin motocinta za ta ja guda ɗaya ta kai kanta gidan, idan fa ta shirya gaishe su. Ba sai an mata jagora ko an tusa ta a gaba ba. Ɓangaren Maimunatun. Sai da ta shiga ta gaida Amma da kuma Anni, sannan ta yada zango wajen Anni. Annin na karance da Maimunatun sarai duk da ita bata fahimta ba. Ta kuma samu gamsuwar gabatarwa da Jafar ɗin ƙudurinta. Don haka sanda ya zo gidan washe gari, aka ci sa'a safiya ce, saboda yau ɗin da yunwa ya tashi. Don jiya bai samu tsayuwa ya ci abinci a inda ya saba tsayuwa ya ci abincin ba. Makaranta nake so ka ɗauki Maimunatu da kanka ka sanya ta. Ta ba shi umarni na kai tsaye idanuwanta a kansa. Sanda yake zaune a gabanta, Amna na saman cinyarsa yana ɓare mata chocolate. A hankali ya ɗaga kansa zai kalle ta, sai ya samu ita ma shi take kallo. Ba tun yau ba, ya san Anni sarai. Ya san kuma tun da ta tada wannan zancen akwai abin da ta taka. Kamar zai ce wani abu sai kuma ya ce, ba damuwa, a taƙaice. Yanda ya yi saurin amsawar ya ba wa Anni mamaki, ya kuma tabbatar mata da cewar akwai wata a ƙasa, kuma ruwa baya tsami banza. Amma kuma za ta sanya idanu ta ga me zai aikata. Idan ka tashi, ka haɗa mata da waya, don ya kamata a ce tana da waya. Ko don ‘yan uwanta su dinga gaisawa da ita, ba wai don ka taho, ka taho kenan ba. To, ya sake cewa da ita. Ki tsince ledojin chocolate ɗin, ki biyo ni mota za ki raka ni unguwa. Ya ce da Amna bayan ya sauke ta daga kan cinyarsa, ya kuma miƙe. Ta sauka kuwa da sauri tana murna, ta hau tsincewa ta wa Anni da ta bi shi da kallo surutu. Hankalinta bai kwanta ba, ta san halin Jafar ita ma. Wannan sauran amsawar da ya yi ba a banza ba. Amma kuma ko me ya shirya yi, in dai cutarwa ne ga Maimunatu ba za ta bari ba. Shegen muskilanci gami da zurfin cikinsa yana nan har yanzu. Yana da wannan nuna shakulotan ɓangaro kan abubuwan da yana sane da su sarai. Suna kuma cikin ruhi da zuciyarsa. Amma sai ya kamar bai damu ba, kamar baya ankare da abin, kuma kamar baya gani. Sai dai duk ran da ya magantu ko ya ɗauki wani action a kai, kowa zai yi mamakin hakan. Wannan ya sanya Anni ta sake sanya maranta za ta kula da komai da irin abin da zai biyo baya. Ta sauke ajiyar zuciya tana haɗe hannayenta waje ɗaya. Fuskantar Jafar ko yin gaba da gaba wajen sauke shi daga ra'ayinsa zuwa wani ra'ayin babban aiki ne da ba kowa ne zai iya shi ba. Fatanta Ubangiji ya dube su, rayuwarsa ta saisaita ya kuma riƙe amanar yaran mutane kada su ji kunya. Kwanaki Anni ta ta ƙirgawa tana jiran ta ji ya ce wani abu.
ko kuma ya tanka game da maganar da suka yi da ita. Sai dai har ta gama ƙirgen kwanaki 7 bai ce komai akan maganar ba.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki, da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka, ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne, don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 01.
99. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce, wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.